أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, ina muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai daɗi ko mai tsalki, sa'annan mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Har yau dai muna cikin bayani akan khalifan musulunci na uku, wato Uthman bin Affan, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ɗaya daga cikin surukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya auri 'ya'ya Annabi guda biyu. Sa'annan wanda Allah ya albarkata da ciyar da dukiyar shi dare da rana wajen ciyar da hanyar Allah gaba, wanda ya halarci yaƙoƙa da dama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya albarkata da muhimmin aikin nan na tattara Alƙur'ani mai girma, wanda ɗaya ne daga cikin ayyukan musulunci waɗanda babu wani aiki wanda ya girmansu.
Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa habban annabi yadda. To da yake kun ga lokaci na ta tafiya, ba mu koci mu fara tafsir ba. Don haka za mu yi ƙoƙari yau a gurguje mu taƙaita komai domin mu ga cewa mun kammala wannan bayanin na wannan khalifan na musulunci yau, ta yadda gobe za mu shiga cikin gundarin tafsiri na Alƙur'ani. Da haka yau karatun zai zo da takaitawa matuƙa. Yan mun ce za mu ci gaba da bayani akan Usman, tabbas za mu iya karatu mai yawa. Da tun farko fage ne wanda aka buɗa domin karatu akan Usman, to da sai mu yi amfani da azumin bana da azumin baɗi duka muna bayani a kai shi kaɗai, mu fitar da kowace matsala tare da isnadinta, mu tattauna asanid da mutun, mu fitar da abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, mu tace, mu zubar da gurori, domin ku an yi masa habbai ƙarya ƙarya mai yawa domin a rusa mutuncinsu, domin a zubar da ƙima su ga idon duniya. Wa ya aballahu illa an yutimma Nura, shi ku Allah bai yadda ba. Girman nan na sahabbai yana nan har abada, girman nan na sahabbai yana nan har duniya ta ƙare. Kuma Allah ya riga ya ba da labari cewa ya yadda da su. Don haka duk kamfen na mai kamfen da da'awar mai da'awa da ƙaryan mai ƙarya ba su isa su zubar da ƙima ta sahabbai ba. To a taƙaice dai mun ji yadda babban khalifan musulunci Usman bin Affan ya tattara Alƙur'ani, wanda ta ƙarƙashin wannan tattarawa ce al'ummar musulmi ta samu hutawa. Da yau ana na ana rikici kan ƙur'ani, in ka ja wannan ayar wance ce da'ifiya ce. Da ba za ka iya karatun ƙur'ani gaban mutum 100 ba, domin kowa nashi karatu daban-daban. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan aikin mai albarka ya sanya shi asalin fara shi ga hannun Abubakar As-Siddiqul Akbar. Sa'an nan daga baya Usman ya ɗauki aiki shi kuma. Aka dawo akwai ayoyi da Abubakar ya tattara ƙur'ani waɗanda bai sa ba. Shi ya iya nashi ƙoƙari, farawa ce akwai wanda zai zo ya da kammala aikin. Wanda sai daga baya sa'an nan ne su Zaid bin Thabit suka aikin sake tattaro waɗannan ayoyin. Zaidu ya ce akwai aya a ƙarshen suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To wannan ayar, wannan babban sahabin Zaid bin Thabit ya ce da ba ta, ya ce sai da na zo ina ta bincike, Ana ɗauka kwafi-kwafi na Alƙur'ani daga hannun sahabbai, wani a cikin alluna, wani a cikin fatu, wani a cikin kaza, wani a cikin kaza, wani ma cikin abin da ke cikin ƙirazansu wanda suka haddace. Ya ce fawajattu akhira surati Bara'a ma'a Khuzaima bin Sabit. To sai ni samu ƙarshen wannan surar ta Bara'a, Suratu Tauba, ga hannun wani sahabi da ake kira Khuzaima bin Sabit. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan shine hadisi na 3103 a Aljami na Imamu Tirmidhi. Sa'annan ya zo a Sahihul Bukhari, hadisi na 4986. Haka ma akwai irin wata aya a cikin Suratul Ahzab, aya ta 23, wadda ita ma Zaid bin Sabit yake cewa faqattu ayatan min Suratul Ahzab. Yace na rasa wata aya a cikin Suratul Ahzab, na duba cikin abin da ke hannunmu ban ganta ba. Yace kuma kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qara'uha. Yace da can lokacin Annabi na je yana karanta ta. Yace falta mastuha, sai na neme ta, fa wajadtuha, na same ta ma'a Khuzaima bin Sabit, ta na same ta a gurin Khuzaima dan Sabit. Yace fa alhaqtuha fi suratiha, sai ni sa ta cikin surarta inda nan take, inda na Annabi yake karanta ta. Wannan ayar kuma ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Wannan ayar ya duba cikin kwafi na Ƙur'anin bai same ta ba. Ya dudduba, ya dudduba cikin abin da ke hannunsu, bai same ta ba. Lokacin da Abubakar ya rubuta, ya sa aka rubuta Alƙur'ani, wannan lokacin ba a samu wannan ayar ruwaice ba. Don haka aka lalaba, aka lalaba, lokacin Usmanu sai gashi ya same ta ga hannun Huzaima bin Sabit. Don haka ya ɗauki wannan ayar ya rubuta ta a daidai inda take cikin Alƙur'ani. To haka dai za ka samu an yi irin wannan aikin. Aiki ne wanda yake mai yawa. Zaid bin Sabit tare da kwamitin da suka yi aiki sun yi aiki, aiki mai yawa kuma aiki mai kyau. To sai dai kamar yadda yake al'ada ta ɗan adam, babu aikin da za ka yi face sai ya samu wanda ya ji cewa bai gamsu da aikin ba. Dole sai ka samu waɗanda sun gamsu da waɗanda ba su gamsu ba. Don haka aiki ya rage kan khalifa a ci gaba da yi ma mutane bayani domin a gamsar da su su fahimci muhimmancin yin wannan aikin. Domin akwai waɗanda ba za su iya fahimta ba kai tsaye. Aka ci gaba da bayani, mutane kowa ya gamsu. A wannan lokacin sai aka samu wani babban malami, babban sahabi wanda shi ko bai gamsu ba. Sai da shi ma ba wai bai gamsu da aikin gabaki ɗaya ba, a'a, yana da alamomin tambayoyi a wasu wurare cikin aikin da aka yi, wanda su kuma makiya musulunci sai suka riƙa yaɗawa suna nuna kamar bai gamsu da aikin gabaki ɗaya ba. A cikin aiki akwai abin da bai gamsu da shi ba, wanda muhimmi cikin abubuwan da bai gamsu da shi ba shine bai gamsu da kwamitin da aka naɗa ba. Yana ganin ya kamata ya shigo cikin kwamitin amma ko ba a sa shi ba. Yana da ilimi kuma yana da cancantar ya shigo cikin wannan kwamitin, to don me ba a sa shi ba? Malamai suka ce jama'a Usmanu al-Qur'ana, Usmanu ya tattara Qur'ani wa nasakhahu, Fil masahib, sa'an nan ya kwafe shi a cikin mushaf mushaf daban-daban. Wa arsala ila kulli ufuqin bi mushafin, sa'an nan ya aika ga kowace alƙarya, kowane irin babban birnin musulunci ya aika da kwafi. Wa amara bima siwahu min alqur'ani fi kulli sahifatin aw mushafin an yuhraqa. Sannan ya ce dukkan wani kwafi da ake da shi canda wanda bai da tabbas, wanda ana iya samun rudu, ya ce to a ƙona shi domin a zauna lafiya. Wa arsalal mushafa ila al-Kufa, sai ya ɗauki kwafi ɗaya na Alƙur'ani da suka rubuce ya tura shi zuwa ƙasar Kufa ma'a Huzaifa bin al-Yaman, tare da wani babban sahabi da ake kira Huzaifa bin al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kariha zalika ibn Mas'udin. A wannan lokacin ƙasar Kufa babu kamar Abdullahi dan Mas'ud, shi yake karantar da su Alƙur'ani. Kuma a wannan lokacin ko ga abin da ya shafi hadisai da fiƙihu bai da tsara a cikin ƙasar Kufa. Sai ga Huzaifa bin al-Yaman ya zo da kwafin Ƙur'ani daga khalifa, ya ce gashi in ji Amirul Mu'minin, ya ce a riƙa karantar da mutane. Don lokacin da Usmanu ya yi kwafis na Ƙur'ani, idan aka aika kwafi ga wata ƙasa cikin ƙasashen musulunci, sai an aika musu mai karantar da su. Kaga kamar an tuɓe Abdullahi bin Mas'ud daga aikin kenan, an kawo wani wanda zai karantar da su wannan kwafi na Alƙur'ani. To fa kariha zalika ibn Mas'udin, sai Abdullahi dan Mas'ud ya kyamace haka. Iskana yara, saboda ku yana gani annahu ahaqqu bi an yaquma bi jam'il Qur'an, shi yafi cancantar a naɗa shi ya shugabanci kwamiti na rubuta Alƙur'ani, na tattara Alƙur'ani. Limalahu min sabiqatin, saboda abin da ke gare shi na gabaci, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, wanda babu shakka game da wannan. Don haka yana da gabaci cikin musulunci da ya kamata a yi amfani da wannan gabaci a sa shi cikin kwamitin, kuma ko a cikin kwamitin a naɗa shi shine shugaban kwamiti. Wa makanatin fil qira'a, da kuma matsayin da ke gare shi wajen karatun Alƙur'ani. Ai lokacin da Annabi ya ce khuzul qur'ana min arba'in, da wa ya fara? Sai ce min Ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'ud ya fara. Don haka tun zamanin Annabi an san shi makarancin Ƙur'ani ne, mahaddacin Ƙur'ani ne, an san shi. Kuma har Annabi ya ba shi satifiket na iya karatun Ƙur'ani, ya ce ko bayan wucewa ta in kun tashi karatun Ƙur'ani to ku riƙe shi ga hannun Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubayyin, da kuma Ubayy bin Ka'ab, wa Mu'azin, da Mu'az bin Jabal, wa Salim maula Abi Huzaifa, da Salim maula Abi Huzaifa. Yace waɗannan huɗu su karantar da duniya Alƙur'ani. Kuma wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3597. Sa'an yana a Sahihu Muslim, hadisi na 6488. Annabi ya ba su wannan certificate. Don haka yana ganin cewa ya cancanta ko kuma ya fi cancantar a sa shi kwamiti, amma ba a sa shi ba. Kun ga nan ba challenging ɗin Ƙur'ani yake yi ba, a yana challenging Usmanu don me ba a ba shi wannan aikin ba, alhali shi a nashi ganin ya fi cancanta. Don haka Abdullahi bai gamsu ba, ya tashi ya har wasu kuɗubobi yana nuna rashin jin daɗi ga abin da aka aikata mai, tare da cewa manzon Allah ya ce a amshi Alƙur'ani ga hannu nai, me yasa ba a yi ba? Shi kuma Usman bin Affan yana da wasu dalilai. Na daga cikin waɗannan dalilan, Abdullahi bin Mas'ud bai karanci dukkanin Ƙur'ani surori 114 ga hannun Annabi ba. Surori 70 da wani abu ya karɓa ga hannun Annabi. Sauran surori 40 da wani abu ya karance su ne daga hannun wasu sahabbai.
To akwai sahabbai irin su Zaid bin Thabit waɗanda duka surorin 114 ga hannun Annabi suka karance su. Akwai irin su Ubayyu waɗanda sun karɓi surori 114 ga hannun Annabi. Yana ganin su suka fi cancanta bisa ga Abdullahi bin Mas'ud. Wanda shi kanshi ɗan Mas'ud da kai ne, kamar yadda za mu ji, ya yi itirafi, ya faɗi cewa bai amshi ƙur'ani duka ga hannun Annabi ba. Sa'an nan na biyu, Abdullahi ɗan Mas'ud yana da saɓanin fahimta inda ya koma ɗayan gefe shi kaɗai, dukkanin al'umma suka koma gefe ɗaya game da wasu surorin Alƙur'ani. Misali, Fatihatul Kitab. Abdullahi ɗan Mas'ud yana ganin in an tashi rubuta ƙur'ani, walo dai a ƙi rubuta Fatihar gaba ɗai, walo ko in za a rubuta ta, a rubuta ta tare da kowace sura. Idan aka rubuta Baƙara aka gama, sai a rubuta Fatiha, a rubuta Ali Imrana a maimaita Fatiha, a rubuta Suratul Nisa'i a sa Fatiha, a rubuta Suratul Ma'ida a sa Fatiha, a rubuta An'ami a sa Fatiha, a rubuta A'rafi a sa Fatiha, a rubuta Anfali a sa Fatiha, a rubuta Tauba a sa Fatiha, a ci gaba da haka. In ko an ga cewa rubuta Fatihan yayi yawa, to kada a ma rubuta. Ai dama ana rubuta Qur'ani ne domin gayya ɓace ko? To ita Fatiha tana ɓacewa? Ya ce ba ta ɓacewa. Su kuma sahabbai akwai waɗanda suke tsinkar nan gaba in ba a rubuta Fatiha ba, sai an wayi gari ana kallon cewa Fatiha ma ba ƙur'ani ba ce. In ko an ce a kama rubuta ta, a rubuta ta, a rubuta ta, kun ga aiki ne mai yawa. To ya saba, yana ganin cewa shi bai yadda ba sai dai a yi haka. Kaga Uthmanu yana da dukkanin hujja ta cewa ba sai ya sa ɗan Mas'ud ba, saboda ya saba ma dukkanin sauran sahabbai ciki irin wannan tunanin nashi. Na biyu, yana ganin cewa qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq, yana ganin cewa ba ayoyin Qur'ani ba ne, addu'o'i ne aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ka fasara qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari ga hannun ubangijin mutane, ina neman tsari wurin ubangijin mutane, ko kuma ina neman tsari daga ubangijin mutane, ina neman tsari daga ubangijin falaki. Ƙul aka ce ko ka ce. Don haka yana ganin addu'o'i ne kawai aka ba Annabi cikin wahayin da Allah ke saukan mai, amma ba a rubuta su cikin ƙur'ani. Don haka ƙur'anin Ibn Mas'ud da ya rubuta bai rubuta qul a'udhu bi rabbin nas ba, bai rubuta qul a'udhu bi rabbil falaki ba. Su kuma sauran sahabbai gabaki ɗayansu inda suke ganin a'a, qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaki suna cikin ƙur'ani. Shi idan aka sa shi heading ɗin irin wannan kwamitin, ya al'amari zai ƙare? Kun ga za a samu matsala. Sannan na uku kuma, shi yana ƙasar Kufa, tafiyar kilomitoci masu yawa. Su kuma waɗannan da aka ɗauka aka sa aiki cikin garin Madina suke, kawai kowannensu zai tashi daga gida ne ya tafi. Shi ko wancan sai an je nisan duniya, kamar a ce kana Legas, sai an ɗauko na Legas an ce ya zo ya yi aiki, alhali ga wani nan cikin garin Sokoto yana iya shi. An fahimci wannan? Da haka Uthman ya ga cewa babu buƙatar lalle ne a ce sai an sa Abdullahi dan Mas'ud cikin wannan aikin. Shi ko dan Mas'ud yana ganin dan me ba a sa shi ba. Ba wai yana ganin cewa kofin Ƙur'anin ba na ƙware ba ne. Abin da yake gani, a'a, dan me ba a sa shi ba. Wanda muna da ruwaya, Imamun Nasa'i ya zo da hadisi a littafin Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 563. Sa'annan Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a ainihin hadisi na 2897. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ala qira'ati man ta'muruni aqra'u. Yace yanzu me suke nufi? Qira'awa suke nufi in yi? Domin da mala'ika Jibril ya zo saukan mu Annabi Qur'ani, Sai ya saukar da Alƙur'ani akan harafi bakwai. Kamar misali in a ce da Hausa ne aka saukar da Alƙur'ani, sai a saukar ma annabi shi akan Hausa bakwai. Ila a ce Hausan Kano, a zaɓi Hausar Zazzau, a zaɓi misali Hausar Daura, a ɗauki Hausar Sakkwato, a ɗauki Hausar ina, a samu garuruwa bakwai. Kun ga akwai bambanci tsakanin Hausan, ko ba haka yake ba? Ila in akwai aya inda ake magana a ce ai yayi kwana, kaga ga Hausa Sakkwato sai a ce yayi kwana ko? Ga Hausan Kano fa sai a ce yayi bacci. To da annabi ya tashi sai ya karantar da ɗan Mas'ud nau'i na ƙira'a guda, ya karantar da Zaid bin Sabit nau'i daban, ya karantar da Ubayyu nau'i daban, ya karantar da wani nau'i daban, ya karantar da wani nau'i daban. Ina fatar an fahimta. To nau'o'an nan sai zama tun lokacin annabi wasu sahabbai ma cikin makarantar suna samun rikici kan wannan. Na ba mu misalin Umar da ya ci mai kwalar wani ko? Ya kai shi wajen annabi ya ce, ya Rasulullahi, na je na karanta Ƙur'ani ba yadda ka karantar da ni ba. Annabi ya ce, ya kai Umar, karanta. Umar ya karanta, manzo Allah ya ce haka Allah ya saukar da shi. Ya ce kai kuma karanta, ya karanta, ce shi ma haka Allah ya saukar da shi. Aka Umar misali da Sakkwatanci ne ka yi amfani, shi kuma ya amfani da Kananci. Ina fatar an fahimta. To sai zamanto wasu sun musulunta sun shigo cikin addinin musulunci, sai su gwamatsa su ɗibi Sakkwatanci da Kananci da Zazzaganci da Dauranci da ina, sai su murmure shi su haɗe wuri ɗaya su kama tafiya da shi. Ka ku ga a nan za a samu nau'in karatun Ƙur'ani idan ka yi combination sai ya yi nau'i nau'i ɗai har nau'i miliyan 100 na karatu daban-daban na Alƙur'ani. Ka je ka yi combination ka haɗa ka gani, sai ya shi nau'i miliyan 100 na karatun Ƙur'ani. Ni na faɗi, idan an tambaye ka ce ni na faɗi. Za mu sa formula ta combination ko kuma su je su yi amfani da formula ta combination, ko ɗan secondary ya iya taƙila, ko ɗan matriculation wanda duk ya iya mathematics, ya ɗauki ayoyin nan, ya ɗauki waɗannan huruf ɗin, ya yi mixing nasu kan ayoyin nan gabaki ɗaya, ya har haɗa ya har haɗa ya gani nau'in karatu nawa za a samu. To tun lokacin annabi an fara samun waɗannan matsalolin. To lokacin annabi masu imani ne gabaki ɗaya. To yanzu kuma lokaci ya tafi, mara imani sun shigo. In waɗancan masu imanin suna samun matsala, kuma akwai alƙali annabi wanda ke da ya yanke hukunci kowa ya aminta. To yanzu akwai wani alƙali mai yanke hukunci? Sannan ga marasa tsoro Allah sun shigo. Sai Usmanu ya ce to a ɗauki cikin waɗannan haruffan bakwai, a ɗauki harafi ɗaya sai a aje shidda, a aza duniya bisa ɗaya ɗin. Dama bakwai ɗaya annabi bai ce dole sai an yi karatu da bakwai ba. In an samu ɗaya an ɗora duniya, sauran kuma a yi haƙuri da su saboda maslaha, saboda tsaron Alƙur'ani a yi haƙuri da sauran, sai su zauna can ga bakin wasu masana. Amma dai abin da za a fitarwa ga kowane irin mutum shine harafin nan ɗaya. Idan an yi haka yayi. Ina fatar an fahimta. To kamar an ce a ɗauki harafin da Zaidu ɗan Sabit ke amfani da shi. To ana cikin haka shine sai ɗan Mas'ud ya ce to yanzu shi ga annabi ya karanci nashi, shi nashi ga annabi ya karance shi. In nashi na kananci ne to ga annabi ya karance shi. A ce ya aje kanancin da ya karanta ga annabi ya dawo ga sakkwatancin da ba ga annabi ya karance shi ba. Yace to ala qira'atin man ta'amuruni aqra'u, akan qira'awa suke horona in yi karatu. Laqad qara'atu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bid'an wa sab'ina suratan.
Ya ce na karanci tsara, sannan su ce in aji karatun da ni ga bakin annabi in ɗauki karatun da Zaidu ya ga bakin annabi. Wancan karatun ga bakin annabi na karɓe shi, wanga ko ga Zaidu, shi kuma Zaidu ya karɓo ga annabi. Wanga na shiga cikin jirange isnadi, wancan ko daga bakin annabi directly. Ya ce ban aji abin da ni jiya ga bakin annabi in ɗauki abin da wani ce ya jiya ga bakin annabi. Ya ce to na karanci sura 70 da wani abu ga bakin annabi. Kun ji shi da kai ne ya faɗi ko? Bai karanci ƙur'anin duka ga bakin annabi ba. Ya ce wa inna zaidan la sahibu zu'abataini yal'abu ma'as-sibyani. Ya ce lokacin da ni wannan karatun ga annabi, shi wannan Zaidu ɗin yaro ne ɗan ƙarami mai tukkuwa bisa kai, yana da irin tukka nan da Larabawa ke ma yara, mai tukkuwa bisa kai, yana wargi da yara. Bi ma'ana lokacin da ni wannan karatun Zaidu na can na wasa da ƙasa. Na riga shi karatu ga hannun annabi, sannan a zo a ce za a zaɓi, a ce tashi ƙira'a za a zaɓi ba tawa ba. Ya ce dole a aji a ɗauki tawa. A wani hadisin wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a sahih, hadisi na 4987, Tirmizi a Aljami hadisi na 3104, Abu Ya'ala ya zo da shi a Musnad nashi a cikin Musnad a Abi Bakrin As-Siddiq hadisi na 63. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ya ma'asharal muslimin, ya ku jama'an musulmi, kaifa uzalu an jam'il mushafi, ya za a cire ni a batse ni daga tattara alƙur'ani, ni ba a sa ni cikin wannan aikin ba. Wa yatawallahu rajulun, wani mutum ya jibinci wanga aikin wanda bai kai darajata ba. Wallahi laqad aslamtu wa innahu lafi sulbi rajulin kafirin. Yace wallahi lokacin da ni musulunta shi yana can cikin tsatson wani mutum wanda ko musulunta bai yi ba. Bi ma'ana ba Zaidu ba, ko baban Zaidu ma Abdullahi dan Mas'ud ya riga shi musulunta. Sadda ya musulunta ba a haifi Zaidu ba. Sannan Zaidu yana can cikin tsatson mahaifi ne wanda ma kafiri ne lokacin ko musulunta bai yi ba. Ya ce to ya za a ce a janye ni a jibinta wannan aikin ga irin wannan mutumin. Abu Wa'il ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce kai, da aka yi wannan ƙadiyyar ta tattara Alƙur'ani, Abdullahi ɗan Mas'ud ma mimbari ya hau. Ya ce kataba na ibn Mas'udin alal mimbari, ɗan Mas'ud ya yi muna huɗuba a kan mimbari. Faƙala ya ce kaifa ta'amuruni, ya ce ya kuke horuna an aqra'a ala qira'ati Zaid ibn Sabit, in riƙa karatun Qur'ani ga ƙira'a ta Zaid dan Sabit, wa qad qara'atu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bid'an wa sab'ina sura. Yace alhalin na karanci sura 70 da wani abu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in aji abin da na ji daga bakin Annabi in ɗauki na bakin Zaidu. Ya ce wa anna Zaid ibn Sabit la ya'ti ma'al gilmani lahu zu'abatan. Ya ce alhalin sadda ni karatun nan ga hannun Annabi, ga bakin Annabi, Zaidu yana can yana yawo da yara, yana da tukkaye wasu tsoraye guda biyu bisa kai ne. Ya ce wallahi ma unzila min alqur'ani illa wa ana a'lamu fi ayyi shay'in nazala. Ya ce wallahi babu wani abu na alqur'ani da ya sauka face na fi kowa sanin cikin wani sha'ani ne, cikin wani al'amari ne wannan ayat ta sauka. Ya ce ma ahadun a'lamu bi kitabillahi minni, babu wanda ya fi ni sanin littafin Allah. Ya ce wa ma ana bi khairukum, ba na ci na fi ku ba. Ya ce ba ni ne mafifici ba, amma dai na fi kowa sanin littafin Allah. To kaga shi ana shi tunani ya fi kowa sanin littafin Allah, amma kuma annabi ya ce wa aqra'uhum Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun littafin Allah shine Ubayyu bin Ka'ab. An fahimci wannan? A ce kun ga shi iya nashi ijtihadi, iya nashi sani, bai san akwai wanda ya fi shi iyawa ba.
Wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud yana a littafin Sunan al-Mujtaba na Imam Nasa'i, hadisi na 563. Imam al-Bukhari ma ya zo da irin shi, hadisi na 5000 a Sahih Muslim, hadisi na 2462. To bisa ga wannan, kun ga saɓanin da aka samu da ɗan Mas'ud ko? Ba wani saɓani ba ne. To wasu sun yi tarwaice-ruwaice hadisan ƙarya. Malaman suna sun kawo hadisan na ƙarya domin kai ka san ƙarya ce. In ma wani ya faɗi ka ce ai wannan hadisin na ƙarya ne. To sai wasu su zo su kwakwasa waɗannan hadisan, su zo suna ta karanta muku, sai ta ba da reference da littattafan malaman sunna. In ka ji an ambaci littattafan malaman sunna, sai ka ce i gaskiya ne. Alhalin menene manufar malaman sunna na shigowa da waɗannan hadisan cikin littattafansu? Domin su karantar da kai ba gaskiya ba ne. Sun baka isnadi, sai ka je ka dibi isnadin. In baka iya dibi isnadi tun farko, kuma littafin ba su rubuta shi don irinka ba, iliminka bai kai ka buɗe wannan littafi ka yi karatu ba. In ko kana iya duba isnadi, me yasa ka ɗauki waɗannan hadisan da'ifai masu da'iful isnadi ka riƙa hujja da su? Ibn Kasir a cikin Fada'ilul Qur'an yana cewa Uthman radiyallahu an jama'an nasa ala qira'atin wahida. Uthman ya haɗa mutane akan karatu guda, akan ƙira'a ɗaya, akan harafi ɗaya cikin bakwai, ya aje shidda. La'alla yaktalifu fil Qur'an, domin kada mutane su riƙa saɓani cikin Qur'ani. Wa wafaqahu ala zalika jami'u sahaba, kuma dukkanin sahabbai gabaki ɗaya suka dace da Usmanu akan haka, babu wanda ya jayayya. Wa inna ma ruwiya an Abdullahi bin Mas'ud, ya ce abin sani kawai an ruwaito ga Abdullahi dan Mas'ud shay'un min at-tagaddub, wani abu na fushin shi, bi sababi annahu lam yakun mimman katabal masahib, don dalilin ba a sa shi cikin waɗanda sun ka rubuta littafin na Allah ba, watan Ƙur'ani. Sun maraja Ibnu Mas'udin ilal wifaq, sannan ɗan Mas'ud ya dawo kuma daga baya da ya huce, ya dawo ya gano kuskuren shi, ya tuba, ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Dama mai biyan Allah ne ko mai bin manzon Allah ne. Ya dawo ya gyara, ya bi hanya ta sauran muminai. To in ma ka ce Abdullahi dan Mas'ud ya bar duniya bai yadda ba, to bayan wucewar shi ai ijma'i kuma ya sake haɗuwa. Ijma'i kuma duk lokacin da ya haɗu shi kenan. Da haka wanda duk ya kauce ma ijma'i ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, ko an yi wani ƙari ko an yi wani ragi cikin Alƙur'ani, wannan yana cikin waɗanda babu saɓani cikin kasancewa su kafirai. Shaikhul Islam yana faɗi ya ce irin wannan yana cikin waɗanda ko saɓani babu na kasancewa su kafirai. Dukkanin muminan duniya sun haɗu akan cewa Ƙur'ani cikakke ne. Don haka kada ka taɓa sakewa wani ya sauke ka bisa ga wannan kyakkyawar fahimta. To don takaitawa, yana daga cikin ayyukan da Usmanu ya yi mafi girman ayyuka, sake faɗaɗa masallaci Annabi. A lokacin an samu futuhat, birane da dama sun shigo ƙarƙashin musulunci. Lokacin Abubakar an ci wasu birane, lokacin Umar kuma an samu ci gaba fiye da yadda ake zato. Daulolin duniya manya-manya, Amerikawa na wannan lokacin, an fahimta, super powers na waɗannan lokacin, musulmi sun ci su, yanzu sun dawo ƙarƙashin musulunci. Mutanen musulunci, mutanen al'ummar musulmi sun lunka linkin balinkin. Masallaci Annabi ya yi kunci, da ya kunci lokacin Umar, Umar ya sa aka ƙara mai girma, sai dai an gina shi da bulon laka irin wanda aka yi shi lokacin Annabi. An yi shi da gimshiƙai almudai, pillars, irin waɗanda aka yi shi lokacin Annabi, na itace ne, itacen dabine ne aka yi filolin masallacin da su. To yanzu masallacin ya yi rauni, Filolin sun tsufa, kana ganin filolin suna ɗan nuna alaman za su fara kakkaryewa. Sannan ga al'umma kuma ta cika. To ko a lokacin Annabi Usmanu shi ya sai filayen da suke gewayen masallaci ko? Aka ƙara ma masallaci girma. To a wannan karon sai ya dawo ya nemi dukkanin masu gidaje waɗanda suke kusa ga masallaci su sayar domin a ƙara ma masallaci girma. Suka ƙi sayarwa. Da ƙyar dai da wahala, wasu ma sai da aka sa aka kamo su, aka tsare su. Ya ce inda Umar ne kuna mishi haka don kun same ni mai sassabci, in Umar ne in ya kire ka ai da gudu. Don haka ya ƙara ma masallacin girma, aka ƙara mai faɗi ta wasu jihohi. Ta jihar Gabas ɗaya ne ba a ƙara mishi girma ba, saboda ɗakin Ummul Mu'minina Aisha nan ƙabarin Annabi yake, ƙabarin Abubakar da na Umar. A lokacin suna wajen masallaci ba ciki suke ba, to suna gudun su jawo su su mayar da su ciki. Don haka ba su ƙara girman masallaci ta wannan ɓangaren ba. Masallaci ya yalwatu. A lokacin Usmanu yasa aka gina shi da siminti, sa'an aka mai filoli na kankari irin wannan da ake yi yanzu. Aka yi filoli masu ƙarfi, aka gugunta ƙarfa aka sa ciki. Ginin masallaci ta yi kyau, aka ƙawata masallaci har ya kasance duk wanda ya zo dibi masallacin ya san al'ummar musulmi sun girmama masallaci Annabi. Kun ga za ka tarar da cewa dukkanin ayyukan Uthmanu ayyuka ne na taimako addini ko? Ayyuka ne na kishin Allah, na kishin addinin Allah. Sa'annan a lokacin Uthmanu an samu futuhat, an ci manya-manyan birane nan cikin Afirka, ƙwarai da gaske musulunci ya shigo. Ba don da irin su Usmanu ba ma kila da yanzu kai mai zage Usmanu, da yanzu ma kila sunan ka Eze ko sunan ka Marukus. Da haka su Usmanu su suka faɗaɗa musulunci cikin Afirka. Addinin musulunci ya shiga ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen gabascin yammaci da ƙasashen abin nan arewacin Afirka, ƙasashen arewacin Afirka, ƙasashe da dama suka shigo cikin addinin musulunci bisa ga jihadi na su Usman. Wasu wurare da suka yi ridda kuma ya sake yaƙe su, aka sake tankwasar da su, aka mayar da su cikin musulunci. Aka shiga wani yanki na ƙasar Spain can cikin Europe, aka mayar da su cikin musulunci. Aka sake shiga cikin ƙasar Turkey, aka yaƙe su suma. Haka aka yi ta faɗaɗa musuluncin. Don haka an ci birane da dama, wanda sai mu kwana 10 muna lissafin yadda yaƙin ya kasance da kuma yadda aka ci kowane birni ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan biranen. To amma dai a dunkule an ci birane da dama sun dawo ƙarƙashin musulunci. Haka ma a lokacin na Usman an haɗu da musibbukan masu yawa, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da haɗuwa da waɗannan fitintinnun, ya ce za a haɗu da waɗannan fitintinnun. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni da cewa mutuwar Umar ita ce farawar fitina ga musulmi. Umar shine ƙofa, shine ƙyaure, shine gambu wanda aka rufe musulunci da shi, wanda sai an buɗe gambun sannan fitina ke iya shigowa cikin musulunci, sai an buɗe ƙyauren sannan fitina ke iya shigowa. Don haka fitina ba ta samun mutane ma dama Umar na cikin mutane. Imamu Tabarani ya zo da wannan hadisi a littafin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 1966. Ibn Asakir ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 44, shafi na 334. Sa'an Al-Hafiz ya tabbatar da cewa mazaizan wannan hadisin, mazaizan isnadin shi siƙoƙi ne, kamar yadda yake a littafin Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 391.
Annabi ya ce la tusibukum fitnatun ma dama haza fikum wa ashara ila Umara. Yace fitina ba za ta same ku matsawar wancan ya zamo cikin ku, ya nuni zuwa ga Umar. Da ƙarshe annabi ya ce kuma wannan ƙyauren, wannan ƙofar, ya ce maimakon a buɗe ta, karya ta za a yi. Da buɗa ta za a yi, da in fitinar ta shigo ana iya a kora ta a rufe ko? To amma an karya ƙyaure, an karya gambu, fitina na da dama dare da rana ta riƙa shigowa. Kuma haka aka yi. Fitinar ta riƙa shigo ma musulunci dare da rana. Don haka Usmanu ko da ya hau shugabanci, an riga an buɗe ƙofar fitina. Don haka fitintinu suka yi yawa. Sa'annan waɗannan futuhat da aka samu, da can shugaban musulunci baki ne 'yan garuruwan nan na musulunci. An ci baƙar fata, an ci kowane irin launi na fata. Biranen da suka dawo ƙarƙashin musulunci sun lunka kansu linkin ba ninkin. An ci dauloli waɗanda suke wayayyin mutane sama ga shekara 1000, wanda Laraba ko da annabi ya zo mutum ɗaya ya iya rubutu cikinsu. Su ko waɗancan mutanen marubuta ne, makaranta ne, 'yan duniya ne. Daular Rumu da daular Farisa 'yan duniya ne, sun iya duniyanci matuƙa. Da haka za su fi ƙauyawan Larabawa wayo, za su fi su wayewa. Wayanda ƙauyawan Larabawan da dama daga cikinsu ma musuluncin bai yi da ratsa zukatansu ba ko? Qalatil a'rabu amanna.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله بكل شيء عليم.
Ka gana Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana ƙauyawan nan na daji na Larabawa waɗanda ba su san komi ba sai kiyo, waɗanda da yawa daga cikinsu ma are not civilized. Mutane ne waɗanda ko sun buɗe baki sun ce su yi imani dai imanin bai wa da shiga zuciyarsu yadda ake so ba. Don shi ne wani wurin Allah maɗaukakin sarki ke cewa al'arabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله ورسوله وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Kaga Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan Larabawan na ƙauye na dazuzzuka ashaddu kufran sun fi kowa tsananin kafirci wani faƙa da kuma munafurci, kuma sun fi kowa yiwuwa na butulce ma Allah, sun fi kowa. Wani hadisin ma annabi ya ce kafirci yana can ɓangaren makiyaya dabbobi daga wasu ƙabilun Larabawa na Mudar. Annabi ya nuni gare su. Haka mutane ne masu kuma kaushin hali, waɗanda da ka ɗora su bisa ga abu in dai na tashi hankali ne, to yanzu za ka ga tashi hankalin. They are so volatile, kullum jiran faɗa suke, masu kaushin hali, masu faɗa da gajiyawa haƙuri da rashin tsayawa su yi bincike su fahimci abu sai su afka. Irin su ne za ka ji an ce suna yaƙi a kan ƙwan zabo su shekara 10 suna yaƙi.
To mutane ne mafaɗata. To akwai irin waɗannan mutanen. To ga waɗancan da suka shigo musulunci ba da gaskiya ba, sai aka haɗu. Waɗancan sun shigo musulunci da wani abu cikin zuciyarsu. An yaƙe su ne, an tankwarar da su, an shigar da su musulunci, amma ba don musuluncin ya karɓi ga zukatansu ba. Da haka ce wadda suke yi su yi imani ba su yi imani ba. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ba mu'minan gaskiya ba ne. Don haka yaudara ta kawo su cikin musulunci. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Na wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Su haka suke dama. To an samu daga cikin masu bautar wuta a ƙasar Farisa, su ne mutanen Iran. Faris ta jiya ita ce Iran ta yau. An samu mabauta wuta waɗanda lokacin Umar aka mayar da su ƙarƙashin musulunci. An samu Yahudawa, akwai Yahudawa ko ina, domin haka sun yaɗu ko ina cikin duniya, su ma an mayar da su akan musulunci. Wasu suna ƙasar Yemen, wasu suna ƙasa ina. Don haka ba su son musulunci. Musulunci ya faɗaɗa. Khalifa ɗaya na musulunci ya iya manajin, ya iya riƙe wannan faɗin al'umma abu ne mai wahalan gaske. Ko musamman wasunsu suna baƙin cikin Larabawa, Ƙuraishawa, dangin annabi, suna baƙin ciki. Kai ne ma kake tsayawa ka ce wannan banu wane ne, banu wane ne, su Ƙuraishawa suke kiransu gaba ɗaya. Dukkanin Larabawan Makka, su Umar, su Usmanu, su Ali, 'yan gidan annabi ne, 'yan Banu Umayya ne, 'yan banu wane ne, 'yan banu wane ne, duka su abin da suke kiransu Quraish, kallo ɗaya suke musu. Kamar nan Fulani ne, daɗa kai ba turanke ne ko ba sulluɓe ne ko ba mine ne, duka kallo ɗaya ake maka dai. Ba Fulata ne ko ba haushe ne kai, ba kane ne ko ba zazzage ne ko ba ina ne, duka shi wanda ba musulmi ba kallo ɗaya yake maka ko? To kamar haka ne kallo ɗaya suke ma waɗannan Larabawan, ba su son su, kuma suna tsananin ƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai suka kama shiga cikin dazuzzuka suna cimma waɗannan Larabawan na ƙauye, suna cusa musu wasu fahimtoci, ana nuna musu cewa gabanni azzalumai ne. Kamar yadda ko a Najeriya duk wanda ke so ya kawo wata mummunar fahimta, idan ya zo abu na farko da zai fara ga zaluncin shugabanni ko? Kaga talaka da an ce mai shugaba azzalumi ne, kai tsaye zai ɗauka. Dan nan ai ta gwada mai zaluncin, ai ta gwada mai zaluncin, wani zaluncin ma shi da kai shi zai gani. Wani abu zalunci ne tabbas, wani abu ma ba zaluncin ba ne, amma saboda an shayar da shi wannan madarar, ya kwankwaɗe ta, ya fahimce ta, duk abin da ya gani ma zai iya fassara shi ce zalunci. Daga nan ne Mai Tatsini ya zo, daga nan ne Boko Haram suka shigo ko? Daga nan ne ƙungiyoyi ga suna Rafida duk nan suka shigo. Aka ce za a yi jihadi a tumɓuke gwamnatin da ba ta Allah ba. Ana zalunci, ana mi, ana mi. To da haka ake cin kan samari ga ƙananan shekaru da ƙarancin ilimi, shikenan sai mutane su bi. Ko da aka wayo gari an tara 'yan tawaye waɗanda in sun farar da fitina ba a san rangama ta ba. Fitinan Boko Haram an farar da ita ne can farko-farko yau shekara 10 sadda fitinar ta yi ƙarfi wuraren 2009, aka kashe shugabansu, aka yi kashe-kashe kamar abin ya lafa, sai gashi ya dawo, gashi har yau ana cikin shi ko? Ko ba a san ran da za a gamawa ba. Sannan ina labarin shari'ar musulunci, an kafa ta? Kun ga ba a kuma kafa ba.
To haka suka shiga suna ta nuna cewa khalifan musulunci bai kyauta ba, ya yi kuskure can, ya yi kuskure nan, ya yi ba daidai ba can, ya yi ba daidai ba nan, bai da gaskiya, ba na ƙwarai ba ne, menene menene. Waɗanda ba su da tarihin gaskiya ba su je suka yi karatu na gaskiya suka san wane ne Uthmanu ba, suka zarge shi da abubuwa da dama. Wanda ya fara wannan aiki ana kira ne Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wani ba Yahudi ne daga ƙasar Yemen ya fito, wanda ana yi mishi alkunya da Ibn al-Aswad. Ya taso da wannan bakar fahimta, ya riƙa yaɗa ta, ya yi yawo garuruwan musulunci, ya dasa wannan fahimtar ko'ina. Da haka mutanen Misira, mutanen Basra, mutanen ina, kowannensu ya zura ido ga shugabanninsu su ga kuskurensu, ko hasali ma su ga shugaba ko wani daga cikin makusantan shugaba ya mallaki wani abu na dukiya, a iyaka fitina kenan. Wanda wasu daga cikin makusanta shugabannin nan tun lokacin annabi suka mallaki wata dukiya, an je an yaƙi, an ci wani gari can cikin daji, sai a ɗauki wani fili a baka cikin daji, a ce ga shi nan matsayin soja, dukiyar ka ta ganima ga wannan filin na an baka. A lokacin filin ba a sai ne taro. Bayan shekaru 30 sai filin ya yi daraja, sai a zo ana fidda 50 by 50 ciki babu iyaka. Ko da aka diba ka zan babban miloniya. Shikenan sai saurayin da ya taso bai yi lokacin annabi ba, bai san yaƙin da ka fuskanta lokacin annabi ba. Ayar Qur'ani ta raba wannan filin ta ce a bawa ne kaza, bai san sadda aka yi haka ba. Sai ya kalli wannan filin, shikenan sai ya ce azzalumai ne suke shugabancinmu. To haka ne aka riƙe ma jama'ar da suke tare da Usman. Daga suka tuhumci Usmanu da tuhumtoci masu yawa, abin da ya kamata a tuhumci mutum da shi ma da abin da bai kamata ba. Suka taro jama'a mai yawa suka shigo garin Madina, suka ce sun zo cire khalifa. Khalifan ya fito ya same su, ya ce yana so a tsaya a tattauna menene suke zarge shi. Suka ce suna da zargi mai yawa. Ya ce to bismillah su fara. Suka ce an ce baka zo yaƙin Badar ba. To cikinsu gaba ɗaya babu wanda ya zo yaƙin Badar. Kaga 'yan kafirci ne rashin zuwa yaƙin Badar sun fi kowa zama kafiran ko? Ya ce to eh ban zo yaƙin Badar ba, amma menene dalilin rashin zuwa na? Ya ce yaƙin Badar ba yaƙi ne da aka fita aka ce za ana yaƙi ba, fita ce aka yi domin a tarbi fataken Ƙuraishawa waɗanda suka ƙwace ma musulmi dukiya a garin Makka, a ɗauki fansa, ba yaƙi aka je yi ba. Sannan da za a fita, ‘yar manzon Allah nake aure Ruqayya ba ta da lafiya, tana cikin rashin lafiya. Annabi ya ce to wa zai zauna ya kula da ita, ni mahaifinta ko kuma kai mijinta? Yana yiwa a ce annabi ya zauna? Ko kai ne aka ce annabi ya zauna kai ka tafi ga lalura kana yadda? Kaga ba za ka yadda ba. Don haka sai Usmanu ya zauna ya diba ɗiyan manzon Allah, shi ko manzon Allah ya fita. Don haka manzon Allah shine makwahin Usmanu wajen wannan yaƙin. Usmanu ya zauna ya jinyarta, ana ciyo nasarar yaƙin, ana dawowa aka cimma ɗiyan manzon Allah ita kuma ta yi wafati. Ganima da ake ba sojoji da suka halarci yaƙin sai da manzon Allah ya sa aka ɗiba aka ba Usman. Ya ce kun ji dalili, ya ce haka ne ko ba haka ba? Suka ce lalle haka ne, mun ji wannan labarin. Suka ce to ai ba shi kaɗai ba ne, a je ga na biyu. Wajen yaƙin Uhud an ce kayi gudu. Ya ce to duk wanda ya je yaƙin Uhud aka ce an kashe manzon Allah, cewa an kashe manzon Allah yana barin musulmi zuciya ce ta nasu, sai hankalinsu ya fita cikin jikinsu. Mai gudun ma ya sa abin da yake yi. To Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ɗungurungum cikin Ƙur'ani cewa duk wanda ya gudu a wannan lokacin ya yafe mai.
At-taubatu tajubbu ma qablaha. Tuba tana rushe duk zunubin da aka yi gabaninta. To tunda Allah ya yafe musu sai kaka, suka ce lalle Allah ya yafe musu, mun karanta ayar. Yace to a ci gaba. Suka ce wajen sulhun Hudaybiya ai baka zo ba. Yace to manzo Allah ya aike ni garin Makka. Na shiga garin Makka suka tsaya bayan gari. Ina can inda manzo Allah ya aike ni aka yi sulhun. Manzo Allah ya ce zai yaƙi mutanen Makka in sun kashe Usman. Ya ɗora hannu ne ce hazali. Ya ce manzo Allah ce ni wannan hannun na ku duba wannan nawa ne. Wa hazali Usman, wannan hannun kuma na ɗora shi makwahin Usman. Sauran musulmi sun ka aza hannunsu, Allah ya saukar da aya yadullahi fawqa aydihim. Suka ce lalle fa an yi haka kuma. Mun gamsu da wannan da ka faɗa mana, mun gamsu. Sun ka ce to ai in ka zo Makka baka ƙasaru, don mi da baka ƙasaru? Ku ji sareren fitina. Ya ce to haka ne, in na zo Makka ba ni ƙasaru, in sallah ta kama ni kan cika sallah. Ya ce saboda kana ƙasaru ne in kana hali na tafiya. Ya ce to ɓangaren iyalina suna zaune garin Makka, don haka ni ina hukuncin ɗan garin Makka, don haka in ni shigo garin Makka ban ƙasaru. Yanzu kamar kana da iyali Abuja, kana da su Sokoto, to ɗan gida kake Abuja, ɗan gida kake Sokoto. In ka je Abuja baka ƙasaru, in ka zo Sokoto baka ƙasaru, saboda ka raba iyalinka biyu. Ya ce ni haka nake. Sannan na biyu ya ce ku duba ku gani, taron nan na aiki hajji mutane ne da ƙauyuka daga nisan duniya. Wani in ya zo Makka wajen aiki hajji ya tarar da khalifan manzon Allah ya sallaci azzuhur raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, isha'i raka'a biyu, ya kuke zato? Bai ko masallata su huɗu huɗu har abada. In ka ce mai huɗu ne, ya ce a'a ya yi su biyu a garin Makka, ba zai bar yin biyu ba. Ya ce kuma yanzu haka akwai waɗanda haka suke, an yi ta kawo mana kukansu da ƙararsu da ƙauyuka da dama, a zahar biyu suke, la'asar biyu suke, isha'i biyu suke. Don haka in mun yi huɗu don mu lurar da su ne cewa huɗu ne, saboda mutane ne masu ƙarancin sani da kuma ƙaramar fahimta. Ya ce ko ba haka ba ne? Suka ce kai gaskiya wannan fahimtar taka ta yi kyau, mun gamsu. Cikinsu akwai mutanen ƙwarai waɗanda jawo su aka yi. Don haka in an faɗi gaskiya ba yadda za a yi, za su tabbatar da gaskiya ce. Suka ce to ai ga laifi na gaba, yanzu kan ba za ka fita ba. Suka ce kana alqur'anu kutuban, qur'ani da ya kasance guntu guntu yake daban-daban, kowa da abin da ya mallaka ya je karanta. Faja'altahu kitaban, ka sanya qur'ani ya koma guda, dan me kai haka? Yace to in na yi haka ai sabaqani Abubakar, Abubakar ya riga ni, shi ya fara, ni ma na zo na yi. Kuma don a haɗa mutane akan kalma ɗaya ne. Yi musu wa'azi, suka ce lalle su ma sun gamsu. Suka ce to ga dalili na gaba, innaka ista'amalta al-ahdath, ka sa ƙananan yara shugabanci. Don me ka sa ƙananan yara shugabanci? Ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Sai ce in na sa yara shugabanci, wanda ya fi ni ya fi ku ya sa yara sun yi shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ya shugabantar da yaro Zaidu bin Sabit, Zaidu bin al-Harisa, afwan, yaro Zaidu bin al-Harisa ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 20 ya shugabantar da shi ga dattawa irin su Abubakar as-Siddiq, irin su Umar al-Faruq. Manzon Allah ya ce Zaidu ne shugaba, su Abubakar duk suna ƙarƙashi nai, ya ba su command su yi. Ya ce manzon Allah bai riga ne ba. Ya ce kuma Umar ya sa Abdullahi ɗan Abbas cike shura ta yi inda ba a sa kowa sai manyan mutane.
Ya ce ba yawan shekaru ne hikima ba, ilimi ne. Suka ce lalle mun fahimci wannan maganar taka. Suka ce to ai kuma ka sa shugabanci 'yan uwanka, ka naɗa 'yan uwanka shugabanci, irin su Abdullahi bin Abi Sarh, irin su Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, irin su Muawiya ibn Abi Sufyana, duka kasa don me kasa su shugabanci? Shi ma ne ya ba su amsa, kuma gashi ana ta gwada mini lokaci. Ta yi mai shawara dai yadda ya kamata, za mu yi da sa kammalawa ne gobe, ko kuma za mu yi ci gaba da tafsirin muna gobe. Za mu yi shawara insha Allah, domin ana bisa gaba mai kyau. Don da ya gama wannan rikicin da su sun koma, ba su ko da kai gida ba suka sake dawowa. Rikici bai ƙare ba kenan. An fahimta? Don haka za mu ga yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Ana gwada mini lokaci, ga lokacin shan ruwa yana ta matsuwa. Ga wasu kana ganin fuskokinsu sun yi abin nan. Ga wasu can yunwa yake ji, idanu su mai kamar mai gadin wuta ko? To insha Allahu ta'ala nan muke tsayawa yau da tafsiri da karatunmu, sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ci gaba. Akwai masu buƙatar addu'o'i da dama, akwai waɗanda an sace ɗan uwansu Zamfara, sun rubuta takarda don Allah suna neman addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Muna roƙo Allah ya kuɓutar da shi da dukkanin sauran 'yan uwanmu da ke ga hannun irin waɗannan mutanen. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki masu taimako addinin musulunci a ko'ina. Wannan tafsirin Allah ka san waɗanda suka yi tsaye a kan shi, tsakanin masu ɗaukar nauyin shi ga rediyo da sauran gurare, da waɗanda suke ƙoƙari nau'i daban-daban, da waɗanda suka sa taronsu, da waɗanda suka sa kwabonsu, da waɗanda suka sa kuɗinsu kaɗan da masu yawa wajen ganin cewa wannan tafsirin ya ci gaba. Ya Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka ciyar da su gaba. Allah ka ƙara ma kasuwancinsu albarka. Allah ka ƙara ma zuri'arsu albarka. Allah ka gafarta ma iyayensu. Allah ka ba su duk abin da suke buƙata duniya da lahira. Sauran al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ya Allah ka biya mana bukatocinmu. Ya Allah ka biya mana bukatocinmu. Masu neman mata Allah ka ba su. Masu neman miji Allah ka ba su. Waɗanda suke gida aure Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zuri'a tayyiba. Masu neman ilimi Allah ka ba su. Masu fuskantar jarabawa Allah ka ba su nasara. Allah ka san bukatocinmu daban-daban, ya Allah ka biya muna. Iyayenmu da kakanninmu da danginmu da sauran 'yan uwanmu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Mara lafiyarmu da ke asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Allah ka mayar da su gida lafiya. Waɗanda ma suke gida Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka tayar da mu gobe kiyama ƙarƙashin inuwa al'arshin ka ya Allah, ranar da babu wata inuwa face inuwar ka ya Allah. Sannan ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gida aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.